Yaushe ne zai dawo. Ta fita domin neman sa, amma bata gan shi ba kwata-kwata. Ta tambayi duk wanda ta san za ta tambaya ko ya ga mijin nata, amma kowa sai ya ce mata ai bai gan shi ba. Wannan abu ya matuƙar ɗaga mata hankali, domin har aka kwana biyu babu Mamman, babu labarinsa. Daga baya ne aka kawo mata gawar Mamman, domin ruwa ne ya tafi da shi kuma ya mutu a cikinsa. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Abin ya ɗugunzuma zuciyarta, ta yi kuka har ta gode wa Allah, inda 'yan uwan Mamman suka yi masa jana'iza aka binne shi. Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da tatsuniya ta musamman. Kamar yadda na fara zaƙulo masu bibiya ta ɗaya bayan ɗaya ina gabatar musu da tatsuniya domin farin ciki da jin daɗinsu. A yau ma ina ɗauke da tatsuniyar Bintu Aisha. Saboda haka ku biyo ni sannu a hankali don jin abin da tatsuniyar tata ta ƙunsa. Ga ta nan, ga ta nan ku. A wani gari a ƙauyen Kano mai suna Tiga, an yi wani mutumi mai suna Mamman. Mamman yana kamun kifi a wannan gari nasu, kowa ya san shi a kan sana'arsa ta kamun kifi. Wata rana aiki ya kai Mamman ƙasar Mali, inda ya je domin kai kifi gidan wani attajiri da ya saba saidawa kifi a garinsu na Tiga. A lokacin da ya je wannan ƙasa ta Mali ne Allah ya haɗa shi da wata baiwar Allah, inda ya ji duk duniya babu wadda yake so sai ita. Wannan ba kowa ba ce face Bintu Aisha. Bintu Aisha kyakkyawa ce son kowa, sannan tana da matsakaicin shekaru, don a lokacin shekarunta ba su wuce shekara 15 ba. Mahaifanta suna matuƙar son ta, sai dai tun lokacin da suka fahimci wannan baƙo mai suna Mamman yana son ta, sun yi matuƙar baƙin ciki ganin cewar ita ma ta damu da shi kuma tana son shi. Ba su da burin su aurar da ita ga wani mutum ba ɗan uwansu ba, don haka suka ƙi amincewa da soyayyarta da Mamman. Bintu Aisha tana matuƙar son Mamman sosai, sun shaƙu da shi a ƙanƙanin lokaci. Don haka ta dage wa iyayenta lallai tana son Mamman. Mamman ya amince lallai lallai yana son Bintu Aisha idan har iyayenta za su ba shi aurenta. Wannan attajiri da ya kai wa kifi shi ya shige mai gaba domin nema masa aurenta. Iyayenta suka nuna gaskiya ba za su ba shi auren Bintu Aisha ba. Amma Bintu Aisha ta ƙeƙashe ƙasa ta ce lallai ta ji ta gani sai Mamman. Wannan abu ya matuƙar fusata iyayenta kuma ya ɓata musu rai, don haka suka sallama ta ga Mamman. Suka tabbatar mata idan har ta zaɓi zama da Mamman, to su kam babu su kuma babu ita. Bintu Aisha ta amince ba tare da dogon nazari ba akan ta yarda ta rayu da Mamman. Mamman ya karɓi amanar Bintu Aisha akan duk rintsi zai kasance tare da ita. Bisa wannan sadaukarwa da ta yi mai, ta yadda ta bar danginta domin ta bi shi. Aka ɗaura wa Bintu Aisha aure ita da Mamman, inda Mamman ya ɗauko ta ya kawo ta ƙauyensu na Tiga, suka ci gaba da rayuwa. Tun lokacin da ya kawo ta garinsu, 'yan uwansa suka nuna ba sa son ta, domin su ma ba su amince da wannan aure da Mamman ya yo ba. Haka dai Mamman ya ci gaba da zama da matarsa cikin jin daɗi, amma ita tana samun matsaloli da 'yan uwansa. Koyaushe suna nuna mata tsangwama da bambanci. Koyaushe suna nuna mata cewa ita ba zaɓinsu ba ce kuma ba sa son ta. Hakan yana matuƙar yi mata ciwo, amma a duk lokacin da ta ga soyayyar da mijinta yake nuna mata, sai ta ji ta manta da komai. Takan tuna ta rabu ma da iyayenta, ballantana wasu dangin miji. Don haka sai ta ji sassauci a cikin zuciyarta. A kwana a tashi, Allah ya ba wa Bintu Aisha ‘ya mai suna Ummu Salama. Ummu Salama kamar ta ɗaya sak da mahaifinta. Duk wanda ya ga Mamman to zai ga Ummu Salama, domin kamar su ɗaya tamkar an tsaga kara. ‘Yan uwansa ba su yi murna da samun wannan haihuwa da ya yi ba, domin babu wanda ya zo ko da barka ballantana ya masa Allah ya raya. Haka yarinya ta yi ta girma ba tare da sanin dangin mahaifanta ko na mahaifiyarta ba. Bayan shekara 2 da haihuwar Ummu Salama, Allah ya sake ba wa Bintu Aisha wani ɗa mai suna Faruk. Faruk ya ci suna domin sunan kakansa mahaifinsa ya sa masa. Haka suka dinga nuna wa 'ya'yansu ƙauna. Haka suka dinga nuna wa 'ya'yansu ƙauna da soyayya. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi. Ku yi min liking da sharing da kuma comment domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Mamman ya ci gaba da sana'arsa ta kamun kifi kuma yana saidawa, domin wannan sana'ar a kanta ne kowa ya san shi. Ya tsare wa matarsa da 'ya'yansa komai, dukkanin wani haƙƙinsa yana ƙoƙarin ganin ya sauke domin ba su nemi komai a gurinsa sun rasa ba. Suna matuƙar alfahari a zamantakewarsu ta yau da kullum. Bintu Aisha ba ta taɓa yin tunanin waiwayar gidansu ba, ballantana ma ta je inda suke, kamar yadda su ma suka ƙyale ta suka sallama ta ga Mamman. Wata rana Mamman ya fita kamun kifi kamar yadda ya saba, amma sai aka yi rashin sa'a a wannan rana bai dawo ba. Tana ta tunanin yaushe ne zai dawo, ta fita domin neman sa amma bata gan shi ba kwata-kwata. Ta tambayi duk wanda ta san za ta tambaya ko ya ga mijin nata, amma kowa sai ya ce mata ai bai gan shi ba. Wannan abu ya matuƙar ɗaga mata hankali har aka kwana 2 babu Mamman kuma babu labarinsa. Wannan abu ya matuƙar ɗaga mata hankali domin har aka kwana 2 babu Mamman babu labarinsa. Daga baya ne aka kawo mata gawar Mamman domin ruwa ne ya tafi da shi kuma ya mutu a cikinsa. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Abin ya ɗugunzuma zuciyarta, ta yi kuka har ta gode wa Allah, inda 'yan uwan Mamman suka yi masa jana'iza aka binne shi. Bayan mutuwar Mamman, Bintu Aisha ta ga wata sabuwar rayuwa, domin kaf dangin Mamman babu wanda ya raɓe ta a matsayinsu na 'yan uwan mijinta. Haka aka wofantar da ita, ita da 'ya'yanta. Bintu Aisha ta fara fuskantar matsalar rayuwa ita da 'ya'yanta Ummu Salama da kuma Faruk. Ummu Salama da Faruk sun fara samun sauyin rayuwa, inda koyaushe suke fama da yunwa domin sai su yini ba su ci ba, kuma babu wanda ya damu da halin da suke ciki. Haka ta yi ta fama da wannan rayuwa har ta kammala takabarta. Bayan kammala takaba ne ta fara tunanin menene abin yi yanzu a gaba, tunda dai wanda ta sani a yanzu ya bar duniya. Haka Bintu Aisha ta yi ta tunani kala-kala, inda a ƙarshe sai ta yanke shawarar ta ci gaba da yin sana'ar da mijinta ya mutu a kai, wato kamun kifi da kuma siyar da shi. Ai kuwa da shawarar wata maƙociyarta ta ci gaba da wannan sana'a. Ta fara sana'ar cikin sa'a, takan je ta kamo kifi ta saida kamar yadda mijinta yake yi. Allah ya sanya mata albarka a wannan sana'a tata har ta saka 'ya'yanta a makaranta. A kwana a tashi, Ummu Salama da Faruk suna ta zuwa makaranta, inda suke ta ganin bambanci a cikin yara 'yan uwansu. Ana yawan goranta musu akan mahaifiyarsu tana kamun kifi tana saidawa, wanda yara ba su saba ganin haka ba. Abin yana yi wa Faruk da Ummu Salama ciwo sosai, sai dai idan sun dawo gida suka faɗa wa mahaifiyarsu, ta yi musu nasiha tana ba su haƙuri, sannan tana nuna musu irin ƙoƙarin da mahaifinsu ya yi a kansu kafin ya bar duniya. Hakan yakan kwantar musu da hankali duk da cewa su yara ne. Wata rana Allah ya kawo wannan attajiri da Mamman ya kai wa kifi Mali har ya auro Bintu Aisha. Ya zo domin neman Mamman sai ya tarar da Bintu Aisha a kan sana'arsa. A nan ne ta ba shi labarin cewa Mamman ya rasu, sannan kuma danginsa ba sa son ta, da dukkan halin da take ciki ta faɗa masa. Wannan attajiri ya matuƙar baƙin ciki da rasuwar Mamman da kuma halin da take ciki. Ya matuƙar tausaya mata, domin kuwa kana ganin ta ka san tana cikin wani hali na neman taimako. A nan ne ya tabbatar mata da cewa idan ta amince shi zai aure ta.
idan har bai yi mata tsufa ba. Bintu Aisha ta amince za ta aure shi domin ba ta da wani zaɓi, muddin dai ya yi alƙawarin zai kula da ita da kuma 'ya'yanta. Attajirin ya yadda ya kuma amince da zai riƙe mata 'ya'ya, domin shi ma matarsa ta rasu, 'ya'yansa kuma suna neman wata uwa, domin 'ya'yansa biyar kuma dukkaninsu yana so su rayu ne tare da wata mahaifiyar tunda tasu Allah ya mata rasuwa. Nan dai suka daidaita tsakaninsu aka ɗaura musu aure ba tare da wani ɓata lokaci ba. A nan ne ya ɗauke ta ya koma da ita garinsu wato Mali, da ita da 'ya'yanta Faruk da Ummu Salama. Ya sa 'ya'yan a makaranta mai tsada inda Bintu Aisha ta haɗa 'ya'yansa biyar da nata 'ya'yan guda biyu ta ci gaba da renonsu ba tare da mugunta ko nuna bambanci ba. Haka shi ma bai nuna musu bambanci cewar su ba 'ya'yansa ba ne, ya riƙe su amana tamkar mahaifinsu domin ya ji daɗin zama da mahaifin nasu wato Mamman. Ummu Salama da Faruk sun manta da kukan rashin mahaifi domin sun samu wani uban madadin nasu. Suna matuƙar jin daɗin rayuwa da shi kuma sun yi na'am da kasancewarsa a matsayin uba a gurinsu. A nan ne attajirin wato mijin Bintu Aisha ya haɗa ta da mahaifanta ya sake neman gafararsu akan abin da ta yi musu a baya, sannan ya ba su labarin duk halin da ta shiga. Da ƙyar iyayen nata suka yafe mata, inda ita ma ta roƙi afuwa akan su yafe mata. Sun yafe mata kuma sun karɓi jikokinsu Ummu Salama da Faruk. Sun yi farin ciki da ganin yaran kuma sun manta da abin da ya wuce. Sun nemi yafiyar juna su ma akan abin da suka yi mata ba su kyauta ba. Daga wannan lokaci Bintu Aisha da Faruk da Ummu Salama da mijinta da kuma 'ya'yansa biyar suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.